Sadiya Adam ta shigarwa Hamisu Breaker faɗa. Sheikh Idris ya ce baya buƙatar taimakon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakonsa.
To, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Sadiya Adam, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin jerin matan da Hamisu Breaker ya soyayya da su, ta fito ta shigar wa Hamisu Breaker faɗa, inda ta wallafa kalaman kariya a gare shi akan hatsaniyar da ta kunno kai tsakaninsa da Rakiya Musa. Har yanzu dai ana ci gaba da kai ruwa rana akan batun Rakiya Musa, domin kuwa kusan duk kafafen sadarwa sun ɗau ɗumi akan lamarin, kuma har yanzu wanda aka fi zargi akan yaudarar da aka yi wa Rakiya Musan shine Hamisu Breaker. Duk da cewa wasu suna ganin kamar Adam A. Zango ne ya yaudari Rakiya Musan, tunda shi ma ta yi fina-finai da shi sosai a baya. Sannan wasu suna zargin Garzali Miko ne, tunda shi ma sun yi bidiyon waƙoƙi da dama da shi a baya. Amma kuma har yanzu mafi akasarin jama'a sun fi tafiya akan cewa Hamisu Breaker ne ya yaudari Rakiya Musan. To a halin yanzu dai Sadiya Adam, wadda tana ɗaya daga cikin jarumai mata a Kannywood, sannan kuma tana cikin jerin 'yan matan da Hamisu Breaker ya soyayya da su, ta fito ta yi wata wallafa a ƙoƙarinta na kare Hamisu Breaker daga zargin da ake masa. Wannan kuma ita ce wallafar da muka ɗauko daga shafin Instagram na Sadiya Adam, inda ta yi rubutu kamar haka: Har sai ka bashi shawara, mutumin da ke tare da Allah yana zaune da iyayensa lafiya, babu abin da zai same shi. Allah ya zama gatanka don girman wannan wata mai albarka, ya maka dafa'i, ya maka tsari. A ƙasan wallafar tata kuma sai Sadiya Adam ta ƙara da cewa, duk mai faɗar abu a kansa ya bar ku da Allah, Allah baya bacci, ku ci gaba da aibata sa, za ku haɗu a gaban Allah, ku ji tsoron Allah, ibada muke, mu nemi yafiya ba mu nemi zunubi ba. Sai dai mutane da dama sun aika wa Sadiya Adam ɗin martani akan wannan magana tata. Kamar yadda kuke gani, Alhaji Sheshe ce mata yayi, ashe sai kuma ya sa alamar dariya, sai ita kuma ta bashi amsa da cewa wannan maganar kai ka sani. Ita kuma a martanin Halimatu Jafar zuwa ga Sadiya Adam sai ta ce mata, insha Allah ke ma sai ya yaudare ki kamar yadda ya yi mata. Official Abubakar Abdullahi ya ce, ke ma ai saurayinki ne, dole ki kare interest ɗinki. Shi kuma Arifuddin ya ce, shege Breaker, kana wahalar da matan nan fa, sai kuma ya sa dariya. Official Fauziya Muhammad ta ce, ke ma fa an ce kin mutu a kansa, ashe kuna da yawa. Ita ma sai ta ƙyalƙyale dariya. To haka dai jama'a da dama ta ko'ina suke ta maganganu akan wallafar Sadiya Adam wadda ta yi ƙoƙarin kare Hamisu Breaker, sai dai Sadiya Adam ɗin daga baya ta goge wallafar daga kan shafinta. To wannan dai kenan. A wani labarin namu kuma, fitaccen malamin addini kuma ɗaya daga cikin jigajigan malamai a Izala, Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, ya sake yin maganar da ta yamutsa hazo fiye ma da wadda ya yi a baya. Sheikh Idris dai shine wanda a watannin baya ya yi magana cewa gara kashi da maulidi, wanda 'yan ɗariƙa suka fito suka buɗe masa wuta akan wannan magana da ya yi. To yanzu dai Sheikh Idris ya kawo sabuwar magana wadda ya ce baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Idris ya ce duk wasu shehunnai baya buƙatar taimakon su a rayuwarsa, hasali ma har shugaban halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Idris ya ce baya buƙatar taimakonsa, taimakon Allah kawai yake nema a rayuwarsa. Bari kuma ku ji daga bakinsa.
Duk wanda yake son ya riƙo mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙi Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincin ku, shine waliyinku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wani iman nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ka karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a ji a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah.
Manzo Allah shi da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in da ka nemi gudumawa, agaji, ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su yan bidi'a gani suke wai wani abun gwadi ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah. A'a, manzo Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah saka mana alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, anan kuma zai taimaka mana? Allah ne. Dan ku banci irin taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abun alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka, ina taimaka maka, balle na baka hanyar shiga aljanna, ina taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni? To mai hankali ya gane da aka sa gaba. Haka idan yan bidiya kun je kun yi rudu, ku je da rudunku. Mai hankali ya san me muke nufi. An gane wannan? Yawa, ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.